A yau ma gwamnan jihar Agadez Ibrahim Bulama ya karɓi tawagar nan ta musamman ta ƙungiyar FPL da kuma wasu ƙungiyoyi na daban wanda suka yarda suka rungumi zaman lafiya domin ci gaba da gina ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar a yau da gobe da ma jibi. Kamar da yadda kuka sani, 'yan tawayen ƙungiyar FPL da wasu ƙungiyoyi da dama suna ta ajiye makamansu a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda suna ajiye makamansu ne a cikin jiha wadda ta fi kusa da su, inda wasu suna ajiyewa a cikin Dirku, wasu kuma suna zawa cikin region na Agadez, inda suke karɓa, suke samowa, suke ajiye makamansu a gaban jagorancin gwamna na Agadez, wato Ibrahim Bulama, wanda akwai rakiyar sarki na Agadez mai martaba da kuma wata tawaga ta musamman wadda take rufa bayan gwamnan na Agadez. Kamar yadda suka bayyana da bakin su kan cewa sun fahimci da wannan tafiyar ta gwamnatin CNSP 100% kuma sun yarda sun aminta, domin 'yan magana sun ce halin ƙwarai shi yake sawa maki ya komo masoyi. To ba shakka sun gamsu da kamun ludiyan da gwamnatin CNSP take yi. Sun shiga daji ne cikin ido rufe kuma sun shiga a makamce lokacin da ake yaudarar su da wasu abubuwa daban-daban ko wata daudar duniya, wato kuɗaɗe, ko kuma wasu bururruka wanda ake sanya musu a cikin zukatansu. Baya da haka da suka yarda suka ajiye makamansu, kamar yadda kuke gani, makamai ne masu tarin yawa suka ajiye suka miƙa ma gwamnatin ƙasa. Haka zalika sun zo da duk makaman da suka ƙunsa wanda suke aikin nan na ta'asa a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sun kawo su sun damƙa su a gaban gwamnan jihar Agadez da kuma wasu manya-manyan tawaga ta musamman wadda ta zo domin ta yi shaida akan wannan yarjejeniyar da aka yi da kuma cimma burika da gwamnatin ta yi na ajiye makaman wannan 'yan tawayen. Ita daman dai ƙungiyar FPL ƙungiya ce wadda take yaƙi da gwamnatin CNSP. Bayan juyin mulki ne aka kafa ta, sai dai daga baya kuma ƙungiya alhamdulillah ta fahimci abin da ake nufi da CNSP, wato patriotic, sun fahimci abin da ake nufi da kishin ƙasa da kuma ginin ƙasa. Ba wai dole ba ne ba sai da su za a gina ƙasa, amma kasantuwarsa na 'yan ƙasa abu ne mai mahimmanci su ma su zo su ba da tasu gudunmawar, ba wai su koma daga baya ba ana gina suna binnewa ba. Hakan ne ya sanya gwamnatin ta CNSP ta ware tawaga ta musamman wadda ta tura ta take aiki ba dare ba rana a cikin ƙauyuka da dazuzzuka da ma wasu sansannai wanda 'yan gudun wanda 'yan tawayen suke samun mafaka a cikin ƙasar da ma kewayen ƙasar, inda suke musu bayani suke kuma wayar musu kai akan tafiya da kuma abin da CNSP ta sanya a gaba. CNSP ba ta yarda da cewa ba za ta iya yaƙi da su ba, a'a, tana so ne a matsayinsu na 'yan ƙasa su ajiye makamai su zo kuma a wayar da kai domin a gina ƙasa tare. Inda yaƙi da su ne gwamnatin CNSP ta sanya a gaba da tuni ta cimma matsaya, amma da ke gwamnatin tana so ta ga duk wani ɗan ƙasa ya ci albarkacin wannan tafiyar da mulkin da ake tafiyarwa. Hakan ya sanya ake rarrashin su da kuma su zo su bayyana abin da aka yi musu wanda bai kamata ba. Idan kuma an ji abin da aka yi musu wanda bai kamata ba, a kwatanta musu cewa yanzu wannan tafiyar ta CNSP tafiya ce wadda ake da illahirin 'yan ƙasa ga baki ɗaya, kuma ba a so wani ɗan ƙasa ya ware gefe. Ana so a tafi kai haɗe a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, domin ta haka babu wani yanda za a yi wani dabare daga gefe ya zo ya yi wani zagon ƙasa wanda har zai kai labari. Wannan dalilan ne ya sanya su ma suka yarda suka yi na'am da cewa to ba shakka za su ajiye makamansu. Kuma wannan makaman da kuke gani, tarin makamai masu ɗimbin yawa, wasu daga cikin wanda ba su son ci gaban ƙasar Nijar ne suke ɗaukar yauninsu, suke ba su wannan makaman, suke kuma ba su da kuɗaɗe da sanya su abubuwan da suke so da kuma ba su abin da bai kamata ba, what kam su sanya su su yi aikin da bai kamata ba, har ma da kai wasu hare-hare ko kuma su yi aiki wanda zai sanya su targaɗa tattalin arzikin ƙasa. Amma a halin yanzu za mu iya cewa alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Domin a halin yanzu a yau kinnan 'yan tawaye ne masu tarin yawa inda sun kai 10 wani abu wanda suka ajiye makamai, duk da ma har a yanzu ba mu tabbatar da adadin su ba, amma ba shakka kamar yadda kuke gani dukkan su can su ne a jere wanda su ne suka ajiye makaman nasu a gaban al'umma ga baki ɗaya na cikin jiha ta Agadez. To fatan da muke ma wannan bayan Allah wanda suka ajiye makamansu, Allah ya sanya wannan ajiye makamai sun yi ne domin Allah, ba wai domin sun ga ba mafita ba. Kuma na roƙon Allah mai kowa mai komai da ya taimaki ƙasar mu da ma ƙasashen mu na AES, ya tsarkake mu da duk wani sharrin mai sharri, ya taimake mu, ya kare shugabanninmu, ya ƙara haɓaka tattalin arzikinmu na ƙasashenmu da kuma ba mu kwanciyar hankali. Zandar TV Pentka ce ta shirya muku wannan labarin. Fatan kun gamsu.